Ni har kullum ina mamakin wacce kalar sunna ce sai an shirga ƙarya sannan za a tara mata mabiya. Ku saurari abin da wannan mutumin yake faɗa.
'Yan ɗariku sama da shekara 40, sama da shekara 40 ana wa'azi, ana cewa ku fito ku karantar da Jawahirul Ma'ani. Sun ƙi. Sun ƙi. Wai wannan littafin me yasa shi ba a karanta shi a cikin al'umma? Wai littafin ba littafin addini ba ne? Me yasa kuke barin mutane suna mutuwa ba san me a cikinsa ba? Ba littafin addini ba ne? Me yasa kuke barin mutane suna mutuwa ba su san me a cikin Jawahirul Ma'ani ba? To Malam Lawan Triumph sai ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya sa. Idan da kun sa kuna karanta wa mutane da ba ku hutar da shi ba?
Wai a cewarsa tuntuni sun nemi malaman ɗariƙu su fito su karantar da Jawahirul Ma'ani in sun isa, amma kuma sun kasa, har yau ba a samu wanda ya fito ya karantar da Jawahirul Ma'ani ba. To wannan magana ƙarya ce, ƙarya kake yi, Guruntum, ƙarya kake yi. Kuma a matsayinka na mai da'awan malinta a sunna bai kamata a kama ka da ƙarya ba. Sheikh Harisu Salihu Jos, ka duba shafinsa na Facebook, yana karantar da Jawahirul Ma'ani zama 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 zama, ya yi zama ya fi 200 da wani abu a cikin karatun littafin Jawahirul Ma'ani. Sannan kuma ga Sheikh Tahir Lawan Mu'az Attijani, shi ma yana karantar da Jawahirul Ma'ani, ka duba shafinsa za ka gani. Hatta shi kansa wannan tiramol ɗin naku zindiki, duk lokacin da ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ai ba daidai yake karantawa ba, yana yin kwaɓa ko larabcin baya iya karantawa daidai. To ka bibiyi shafin Annahajul Hamid na Sheikh Abbas Hussaini Sadauki, za ka ga yadda yake masa raddi, yana gyara masa hatta larabcin da yake ja ba daidai ba, yana masa tukwici. Shi ma an yi zama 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 ya kusa zama 50. To ka duba, malami ya fito ya ƙarya wai ba a iya karantar da Jawahirul Ma'ani. Abin da muke gaya muku shine Jawahirul Ma'ani ba littafin 'yan firamare ba ne irin ku. Jawahirul Ma'ani littafi ne na waɗanda suka yi zurfi a ilimin addinin Musulunci. Shi yasa daga sunan littafin ma za ka gane Jawahirul Ma'ani, gwalagwalan ma'anoni, wanda sai ka yi zurfi a sanin shari'a da haƙiƙa sannan za ka riski ma'anoninsu. Ba wai kowane ɗan firamare ba ne ba kawai. Ku abin da muke kallon ku, ku ba ku wuce 'yan naziri ba, ba ma ku kai firamare ɗin ba, ku 'yan naziri ne a addinin Musulunci. To ta yaya za ku iya fahimtar ma'anonin da suke cikin manyan littattafai na addini irin su Jawahirul Ma'ani? Kamar ɗan nursery ne sai ka ɗauko littafin chemistry na higher level, na higher institution, sai ka ba wanda yake a nursery ko wanda yake a primary 1 ko primary 2, sai ka ce ya karanta. Dan Allah in banda shirme me zai iya fahimta a ciki? To haka kuke, sai ku dinga ɗaukowa kuna nuna wai za ku nuna kafirci da waye da sauransu, kuma ba ku larabcin ma ba ku iya karantawa daidai, larabcin ma ba daidai kuke karantawa ba, larabcin ma ba kwa ja daidai. To wanda bai ja larabci daidai ba kuwa, ta yaya za a yi a samu fassara daidai daga wajensa? Ku duba yadda Sheikh Abbas Sadauki yake yin ma malamin naku tsirara, tsirara yake masa. In dai kuna bibiya a shafin Sarki Zaki, ku duba za ku ga yadda yake masa tsirara. In ya fito ya karatun sai a zo a gyara masa baki, a gyara masa fassara. Wannan abun kunya ne, wannan abun kunya ne. To ka duba yadda malami ya fito shirga ƙarya, wai malamanmu ba su iya karantar da Jawahirul Ma'ani. Gashi Sheikh Haris Salihu Jos, a duba wannan screenshot din. Watan azumi ne ya kama, saboda haka sai Sheikh Haris Salihu Jos ya ba da sanarwar cewa to za a ɗan dakatar da karatun Jawahirul Ma'ani saboda za a koma karatuttuka da suka shafi tafsirin Alƙur'ani da sauransu. Ga yanan, amma ya ce wanda yake da tambaya a cikin littafin Jawahirul Ma'ani to zai iya ya turo tambayarsa sai a bashi amsa. Amma malami ka fito da wani farin gemun kamar na bunsuru, ka fito kana wani ai ba sa iya karantar da Jawahirul Ma'ani, waye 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 waye, makaryatan banza, makaryatan wofi. Kuma haka wai ku ne malaman sunna. Ta ya makaryaci kamar wannan zai zama malamin sunna? Allah ya raba mu da waɗannan mutane munafukai.